Ci da addini, ci da ceto, ci da addini. Ba su fita daga cikin zargin Muslim Muslim ba. Wannan ma bai kare ba, rikicin yana nan a zuciyar mutane. Sun ɓata wa mutane rai, sun sa an yi Muslim Muslim ba a samu natija ba. Kuma yanzu an bujiro da wani sabon abu wanda yanzu abin kan ba ma da mu, ba ma da talakawa ake magana ba ko musulmai, magana ne na Qur'ani. Kaga maganar Qur'ani kuma sai a ba abin a hankali, a duba lamarin da a yi ƙoƙari. Maganar kuma masu Qur'ani an san su, wanda suke kiro abu kowa masu Qur'ani ba ne. To saboda haka yan uwa, muna cikin wani lokaci mai wahalar sha'ani wadda za mu ja hankalin yan uwanmu, iyayenmu, malumanmu na ƙasa da abubuwa da suke so su bujurowa da mutane saɓanin abin da ya wuce hankalin mutane. Ba mu kai ba mu musu, amma ita nasiha dai addinin nasiha kuma faɗakarwa ne, kuma abin da tunatarwa ne. Ita kuma tunatarwa tana amfani ne ga mumini. Wa wani sabon salo da aka bijiro da shi a ƙasar nan namu na maganar wai Ƙur'ani festival, ko za su canja mar suna dai ba mu sani ba. To na ji ana ta kai kawo dai akan ma sunan tukunna. To shi wanda suka yi wani abin sun fi kowa sanin me bidi'a, tunda su ne masu yaƙi da bidi'a. Shin wannan abin ma tukuna asalinsa ma su koma a cikin abin da suke yaƙi da shi bidi'a, shin annabi ya festival ɗin? To su duba su gani ko fa suna cikin wani mummunan lamari ne. Wannan mu za mu iya danganta shi da kamar abin da manzo Allah ya haramta ɗin nan, ci da addini, ci da ceto, ci da addini. Ba su fita daga cikin zargin Muslim Muslim ba. Wannan ma bai kare ba, rikicin yana nan a zuciyar mutane. Sun ɓata wa mutane rai, sun sa an yi Muslim Muslim ba a samu natija ba. Kuma yanzu an bujiro da wani sabon abu wanda yanzu abin kan ba ma da mu, ba ma da talakawa ake magana ba ko musulmai, magana ne na Qur'ani. Kaga maganar Qur'ani kuma sai a ba abin a hankali, a duba lamarin da a yi ƙoƙari. Maganar kuma masu Qur'ani an san su, wanda suke kiro abu kowa masu Qur'ani ba ne, ba malaman tsangaya ba ne. Kowace an sani inda tsangayar take, an san inda malaman kirki suke. Ya kamata kowane abu ku ringa barinsa akan ahalinsa. Yana daga cikin amana, an tuwaddul amanati, an turadul amanati ila ahliha. Ku baro masu abu su abi, kuma ba sai an taru Abuja ba bisa ga al'ada. In dai haɗin kai ake buƙata ko addu'a ake buƙata, an san inda addu'a take. To saboda haka wannan ni ina ganin kamar nasiha ne ko kuma tunatarwa ga wanda suke da alhakin wannan abin, su duba al'amarin da su canja mar mazauni. Wannan abin bai kamata a ce Ƙur'ani za a mara festival ba. Kowa ya san Najeriya tana da mahaddata Ƙur'ani, kowa ya san jihar Borno tana da mahaddata Ƙur'ani fiye da kowace jiha a Najeriya. Amma kuma ma sai abin kuma ya fito daga wani guri da ma yan ɗan garin ma misali ma ba ma garin Ƙur'ani ba ne, kuma a ce shi zai jagoranci harkar Ƙur'ani, wanda kuma abin da yana da kama da kamata ya dai malamai su yi ƙoƙari su gyara abin nan, su hana shi zai hannu. Gaskiya bai dace ba, wanda kuma za a ci da hakkin wasu, sannan kuma ci da addini ne, sannan kuma ƙirƙiro ƙur'ani maimakon ɗaga alfarmar ƙur'ani sai dai tozata alfarmar ƙur'ani. Wanda taro za a ce wai za a yi wai festival na ƙur'ani, wanne ne musabakar da ake yi bata isa ba? Ita ma har yanzu bata gama a guyan wasu, har yanzu matsayin ta bai gama nuna a wajen wasu ba ma. Ita kanta musabakar da ake ta ƙasa ta isa, ai ta isa. In dai maganan a nuna ƙwarewa ko gware, kowa ya sani ya ga musabaka nan ana yin ta ta duniya, ai ta ishi mutane. Kuma addu'a ake so ai wa ƙasa, dama an saba ana yi hanyoyi daban-daban, gashi ba sai mutum ya ƙirƙiro wata hanya daban kuma ba don rashin tsoron Allah. Allah ya kiyaye mu.